Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Habib nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A wancan lokacin, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Safuna da 'yan uwanta suka dawo gidan su Abba, inda kuma Baba Kamilu ya ce a bashi Muslim. Umman Amir kuma ta ɗauki Munira. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan mako guda su Musulun sun zama 'yan gida, don musamman Abba ya bada kuɗi aka je aka yi musu siyayya kayan sawa kala-kala masu kyau da tsada. Tuni suka fara manta baƙar wahalar da suka sha a rayuwarsu. Musulun ma ya daina shaye-shaye don dama wahala ce ta sa shi, kuma ba sa fita balle ya samu ya ce zai sha wani abu. Sun keɓe da Safuna suka bata kaf labarin wahalar da suka sha bayan bata nan. Musulun bai ɓoye mata shaye-shayen da ya fara ba. Sosai Safuna ta firgita, har kuka ta yi sosai. Daga bisani ta musu faɗa sosai da nasiha, ta ƙara nuna musu illar yin hakan. Shi ma ya san bai kyauta ba, kukan yi da alƙawarin ba zai sake ba. Shirye-shiryen biki sosai ake ba kama hannun yaro, inda ake ta sanarwa a gidan TV da rediyo. A nan ne kowa ya san cewa Safuna tana raye. Daga sun Sima har ita kanta Hajiya Hauwa ta samu labari. Sima kuwa ko da ta ji ba ƙaramar murna ta yi ba, wanda ya sa ta nemi gidan sanata, da ƙyar aka bar ta ta shiga. Suna haɗuwa da Safuna suka rungume juna suka saki kukan murna. Sima sun sha mamakin ganin ta tare da Safuna, sai dai basu nuna sun gane ta ba, suka ci gaba da harkokinsu. Bayan sun keɓe ne suka labarta wa juna bayan rabuwa. Sosai Sima ta koka akan abin da mamanta ta yi wa Safuna. Daga bisani suka ci gaba da zancen shagalin biki. A Abuja kuwa, tunda Najwa ta sanarwa auren, sosai imani ya ƙara shigarta akan lamarin Ubangiji. Ta shiga mamaki ta yanda aka yi Akram zai auri Safuna. A nan ta musu addu'a da fatan zaman lafiya. Ita ma a lokacin ta kusa zama amarya, don abbanta ya haɗa ta aure da wani direba ɗinsu. Matansa biyu, Najwa ce ta uku. Ya ba shi gida da mota, ya kuma ɗauke shi aiki a kamfanin shi. Sauran wata guda a ɗaura auren. Najwa tana so ta ƙara haɗuwa da Abida, sai dai duk hanyar da ta bi bata samu ba, saboda gaba ɗaya Abida ta yi blocking ɗinta. Tun daga kan namba har zuwa kan social media. Ta ji sauƙi sosai, sai dai har lokacin infection ɗin ke damunta. Tana ta shan magani, wanda likita ya tabbatar musu da ta samu matsala a mahaifarta, da wuya ta samu haihuwa. Har lokacin tana cikin kukan nadamar abin da ta aikata tare da neman gafara Allah. Ɓangaren Lima ma ta samu labari, don haka ta tattaro duk wata ajiyar Safuna da ta bata ta nufo Kaduna don a yi shagalin da ita, daga nan ta bata kayanta. Hajiya Hauwa tunda ta samu labarin sanarwa hankalinta ya mugun tashi. Ta firgita sosai, sai a lokacin ta san cewa Akram ya samu lafiya. Sannan ga Safuna da ta saida ta dawo, kuma ita zai aura. Nan da nan hauka ya kama ta sosai, ta shiga tsalle da yaga kayan jikinta. Tuni ma'aikatan gidan suka gudu domin duka take sosai. A wannan lokacin wannan dodon na ɗakinta yana fito mata a zahiri, yana ba ta tsoro. Sai dai ta ihu ita kaɗai tana tumami a ƙasa, ba mai kawo mata ɗauki. Daga ƙarshe ma shiga jikinta ya fara cin jikinta, nan take jini ya ɓarke mata sai suma. Kwananta ɗaya a wannan halin, jin shirinta ya sa mai gadin gidan ya buɗe ta ta baya da ya rufe ya shiga. Haka ya same ta kwance kamar ta mutu. Da sauri ya fita ya kira mutane suka shigo. Nan dai aka samu mai ƙarfin hali ya je kusa da ita ya taɓa ta, ya ji da sauran rai a jikinta. Nan suka daure duk warin da take yi, suka ɗauke ta suka kai ta asibitin mahaukata. Mai gadi kuwa yana dawowa ya shiga har ɗakin ta ya kwashi kuɗi da zinari ya rufe gidan ya gaba abinsa. Sima bata samu labari ba domin ta yi busy a hidimar Safuna. Babu kuma wanda ya yi yunƙurin ya kira ta ya faɗa mata abin da ya samu mahaifiyarta. Lima ta iso Kaduna, ta samu sa'a shiga gidan sanata, aka kai ta har ɗakin Safuna. Suna ganin juna suka saki ihu mai tsanani, sai da suka yi mai sansu kafin suka yi shiru suka soma hirar yaushe gamo. Safuna ta bata labarin komai da ya faru. Lima ta tausaya mata sosai, ta kuma bata haƙuri akan abin da ya faru. Nan Sima ta tambayi Lima ko tana zuwa wajen mamanta. Lima ta ce ta daɗe rabon da ta je gidan, bata san halin da take ciki ba. Sima ta yi niyyar in Lima za ta koma za su haɗa Hanya su tafi tare don ta je ta ga halin da mamanta take ciki. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Amir da Tima, Amina da Umar bisa sadaki 80,000 80,000. Sai Abida tare da Alhaji Saminu, wani babban ɗan kasuwa ne da suka haɗu da shi a supermarket. Ya jima yana mata naci, ta ƙi sauraron sa. Sai daga bisani ta bashi ƙofa. To jin za a yi auren 'yan uwanta shine ta ce ya turo, nan ya turo magabatansa aka tsaida maganar aure. Rana guda da na Stima. Alhaji Saminu yana zaune a Abuja, matarsa ɗaya da yara shida. Sadakinta 50,000 ya biya. Bayan da daga masallaci aka yi walima a Arewa House na maza. An ci an sha, kowa ya shaida auren 'ya'yan gata. Daga bisani suka da cikin gida aka ci gaba da shagali. Tsayawa faɗar shigar amare da angwaye ɓata lokaci ne, domin kuwa an kashe naira ba adadi. Wannan shagalin har da dangin Safina sun zo daga Gombe, an ba su ɓangaren su na musamman. Matar Baffa ita ce kan gaba akan komai, sai iya yi take zubawa. Ganinta a gidan sanata. Babba ma ya yi fes da shi don sabon ɗinki Abba ya masa, kuma ya shiga cikinsa an yi komai da shi, babu wanda ya nuna mishi kyama. Akram yana matuƙar girmama shi, yasa Babba yake ganin kirkinsa. Yana ta cewa Safina ta yi dacen miji na gari. Wanda shi kuma Akram can ƙasan zuciyarsa ya ƙi yarda da yanda mutane suke son ya zauna da Safina. Dan har lokacin baya son ta, sai dai gangan jikinsa yana ƙaunarta. Bayan sallar isha'i aka haɗa kyakkyawar dinner a wani haɗaɗɗen hotel, saboda ya tara manyan attajirai da ƙusoshin Najeriya. Wuri ne da aka ƙawata shi da ababen more rayuwa, an yi komai cikin burgewa da nutsuwa. Sai misalin ƙarfe 11 na dare taron ya watse, kowa ya kama gaban shi. Washe gari da yamma kowace amarya aka sada ta da gidan mijinta bayan sun sha dogon faɗa da nasiha akan zaman aure. Amira an kai Tima gidansu, ɓangaren su daban. Babban flat ne mai ɗauke da babban falo da ɗaki uku a ciki. Sai toilet a kowane ɗaki da ƙaton kicin, an zuba mata kaya masha Allah. Sai Mira da aka kai ta gidan Umar wanda babansa ya siya mishi da ke unguwar Sarki. Gida ne mai girma sosai. An ajiye komai na rayuwa. Safina an kai ta ɓangaren Akram da ke gidan inda Abida ta zauna. Sai dai an gyara komai, an yi fenti, an zuba sababbin kaya. An sauya decoration ɗin ɗakin. Komai Abba ne ya mata kamar yadda ya yi wa Simina. Sai Abida da aka wuce da ita Abuja zuwa gidan mijinta. Gida ɗaya ne da kishiyarta, babban gida ne mai ɗauke da falo biyu. Falo ɗaya na mijinsu da ɗaki biyu a ciki, sai nasu babban falo da ɗaki huɗu a ciki, ɗaya nata, ɗayan na kishiyar, sauran kuma na yara. Sai babban kicin ɗinsu wanda girkin abinci tare ne, babu zancen kowa ta girka. Da daddare abokai duk suka raka angwaye, Akram ne kaɗai ya ƙi yarda a kai shi, dan shi baya so, ya fi so ya yi shiga shi shi kaɗai. Ko da ya shiga bai bi ta kan kowa ba. Bai tanka ta ba, haka suka kwana a ɗakin su, babu wanda ya damu da yi ma ɗan uwan shi magana. Ɓangaren sauran angwaye kuwa duk sun angwance cikin lumana. Abida kuwa yanda ta yi tsammani hakan ce ta faru, mijinta bai same ta a budurwa ba saboda ta gama watsewarta da na zuwa ta lalata rayuwarta. Abu ɗaya ne ya yarda da shi, ya aure ta ne a matsayin bazawara, dama bai yi tunanin zai same ta a budurwa ba, dan bai da labarin komai akan aurenta na baya. Ta yi kuka sosai, ta kuma gode wa Allah da ya sa auren Akram ya zama rufin asirinta. Ta san ba dan haka ba da ta kwashi kashinta a hannunta. Kuma ta yarda lalle cewa neman mata yana lalata mace. Duka 'yan matan da suka aikata haka suka ɗauka to su 'yan mata ne, to sun yaudari kansu. Hakan ya zame mata babban darasi wanda ta ɗauki niyyar ba da labarinta ga dukkan marubuciyar da ta samu domin ta rubuta littafi a kanta da masu hali irin nata domin su halkanta su gane cewa duk wacce take aikata haka tana fankama akan wai ita budurwa ce, to babban kuskure ta yi. Sosai Abida ta ƙara yin nadama da neman gafarar Allah akan ƙazantacciyar rayuwar da ta yi a baya. Washe gari baki na birni da na ƙauye suka watse, ciki har da dangin Safina da suka tashi tafiya. Abba sai da ya ba su kuɗin mota har da 'yan canji masu tsoka. Sannan ya ce wa Baffa ya zo ranar Monday ya fara aiki a ɗaya daga cikin kamfaninsa. Ya ɗauke shi aiki, zai riƙa samun albashi mai tsoka da zai riƙe iyalansa. Sannan ya ba shi kuɗi mai tsoka wanda zai siyayya abinci a gidan shi. Saboda murna Baffa har da kuka. Daga bisani Abba ya nemi alfarmar ya bar masa Muslim ya riƙe su, har da Munira ya riƙe su. Baffa bai musa ba, ya amince don ya san za su samu rayuwa mai kyau wadda ba samu a baya ba.
Haka suka tafi kowanne da farin ciki a cikin zuciyarsa. Washe gari ranar Lahadi su Baba Kamilu su ma suka haɗa kayansu suka tafi tare da Musulun. Dan ya ce shi ne zai riƙe saboda gidansa ba yaro ko ɗaya. Haka ma Ami ta nace sai an bata Munira. Ba yadda suka so haka suka raba su. Ta wuce da ita gidanta. Umma dai ta so a bar mata Munira saboda an kwashe yaran gidan. Amma haka dai ta hakura saboda za su riƙa ganin Safina tunda tana gidan. Sima da Lima su ma a ranar suka wuce Abuja. Bayan sun isa suka samu gidan a rufe da kwaɗo. Nan Sima ta shiga maƙotan ta tambaye su mamanta. Suka gaya mata komai da ya faru tare da asibitin da take. Ta godiya ta fito jiki a mace. Ta faɗa Halima, ita ma jiki a sanye suka ranka zuwa asibitin. Ɓangaren mahaukata aka kai su, aka nuna musu ɗakin da Hajiya Hauwa take. Sun same ta ɗaure da kaca a hannu da ƙafa. Gashin kanta a hargitse, hauka tuburan. Ta yi baki kirin da rama, sai ya kora gaba ɗaya kamanninta ya sauya. Sai surutu take zuba akan duk wani zunubi da ta aikata. Tas take fallasa shi sosai. Sima ta ci kuka, ita kanta Lima ta kasa daurewa sai da ta kuka. A nan duk suka ji irin mugun aikin da Hajiya Hauwa ta aikata, ciki har da haukata Akram da kuma sai da Safina da ta yi. Gaba ɗaya bata ma gane su ba. In ta yi surutun ta gaje ta barke da dariya, daga bisani kuma ta fashe da kuka. Haka dai suka baro ta cike da tashin hankali. Da ƙyar Lima ta lallashi Sima suka da gida. Ta samu wani saurayi ya balle kwaɗon da aka sanya a ƙofar gidan. Suka shiga suka samu duk an kwashe kayan amfani na gidan, hatta TV ɗinsu da kayan kallo an kwashe. Nan suka gane ana shigowa ana yin sata, kuma mai gadin su ne ke wannan aikin. Sima ta kwashe duk abin da take so suka fita. Ta je ta siyi sabon kwado suka sanya a ƙofar. Suka wuce gidan Lima inda take zaune. Sima bata bar Abuja ba sai da ta ɗauki kimanin sati 2. Ta sayar da dukkan kadarorin Hajiya Hauwa ta gidansu da kayan ciki, sai da ta saida ta tattara kuɗaɗen a banki. Sannan sai ta ƙara ganin mamanta. Wannan karan ma abin ya kazanta dan sai wari take zuba, an rasa me ke wari a jikinta. Haka ta dawo Kaduna cike da matsananciyar damuwa. Bata ɓoye wasu Baffa Tijjani komai ba, ta sanar musu. Su ma sun shiga alhini da tashin hankali. Na haka suka shiga kwantarwa da Sima hankali tare da addu'ar samun lafiya ga mahaifiyarta. A gidan Akram kuwa tunda aka kai Safina ba su haɗu ba, don in ya fita sai dare yake dawowa. Kuma yana shigowa sai ya wuce ɗakinsa ya rufe ya kwanta. Abin yana matuƙar damun Safina, ga wani irin sabon sansa da take ji a zuciyarta. Amma haka dai ta ci gaba da haƙuri, ta faɗa wa Allah da zarar ya fice ta ma take fita zuwa ɓangaren Umma. Sai yamma take dawowa ɓangaren ta. Yau da ya shigo bai tsaya ko ina ba sai ɗakin ta, don ya kasa jurewa. Saboda dama a tsawon lokacin kawai dannewa yake. Na haka ya same ta da waya a hannu tana game. Tana jin ya shigo ta tayi zaune tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo cikin tsana, sai ya ja tsaki ya kai kallon sa wajen makunnin hasken da yake ɗakin. Ya kashe. Haka Akram ya kwanta da ita babu wani lallashi kamar dai can a baya a ƙasar waje yanda ya mata. Tun daga ranar ya shiga yi mata wannan rashin mutuncin. Har tsawon sati guda yana mata wannan izayar. Wannan lokacin tana cikin matsanancin laulayin ciki kuma bata san tana da shi ba. Kullum jikinta ba ƙarfi, ga kasala da yawan zubar da yawu. Hatta ɓangaren Umma bata zuwa sai saboda nauyin da jikinta yake yawan yi mata. Madadin ta rame sai ta yi kiba. Ranar Asabar da safe Akram ya kwaso kayan wankin sa ya dire mata su a falo, ya kalle ta wulakance. Ya ce, "Daga yau ke ce zaki riƙa wanke min kayana. Sannan gyaran ɗaki na da wanke toilet, dan na kula gaba ɗaya kina da jahilci akan yadda ake kula da miji. Sannan daga yau girkin abinci ke zaki riƙa min tun daga na safe har na rana." Safina ta miƙe ta ce masa to kawai, ta zo ta kwashi kayan ta nufi ɗakinta da su. Ta shiga toilet ta soma wanke masa. Da yake kayan ba da tunan da ta wanke, ta fita ta baya ta shanya su. Ta dawo ta shiga kicin ta haɗa mishi breakfast. Zuwa ƙarfe 10 ta gama haɗa mishi komai ta jera a dining. Sai a lokacin ta ji ta gaji ta wuce ɗaki ta kwanta. Haka Akram ya ci gaba da gallaza mata, ga laulayin ciki da take yi. Duk sai komai ya jagule mata. A cikin wata na biyu da auren su ne Abba ya sama mata admission a nan makaranta. Sun bata mass comm, dama dai daidai lokacin aka fara ɗaukar sababbin ɗalibai. Murna wajen Safina ba a magana. Akram kuwa bai so ba don ya fara tunanin ina zai samu abincin rana. Amma dole ya yarda tunda umarnin Abba ne. Saboda tunda ta fara zuwa sai ta samu sassauci daga hukumar Akram. Ta mai da hankalinta sosai. Umma ce ta gane Safina tana da ciki.
Bata faɗa kowa ba, ta ɗauke ta suka je asibiti aka gwada ta cewa tana da shiga ciki wata 3 da 'yan kwanaki, wanda ya yi daidai da lokacin aurensa a Toki. Murna wajen Umma ba a magana, ita dai Safana sai nuku-nuku take saboda kunya. Umma ta sanar da Abba, shi ma murna yi sosai da fatan Allah sauke ta lafiya. Akram ko da ya ji labari sai ya samu kansa da farin ciki. Ya kosa ta haihu don ya ga gudan jininsa. Duk da baya son ta, amma yana son abin da za ta haifa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.